Kajuwa na ba wasa ba, mai kwarjini ga duka al'umma.
Ya ‘yan uwa, salamu alaikum, mata, maza da babba da yaro.
In kajuwa na ba wasa ba.
Birni da karkara, ku yi himmar kallon tashar mu har sauraro.
In kajuwa na ba wasa ba.
Yau ga
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai kallo da sauraro, barkan ka da sake dawowa ko kasancewa da mu cikin wannan shiri namu da muka jera kusan, ina jin lokuta kusan na huɗu kenan ko? Kusan na huɗu kenan yanzu muna tattaunawa da masani, haziki, fasihi, marubuci wadda kuma mai shirya fina-finai ne na Hausa a tarayyar Najeriya. Malam Ado, barka da sake dawowa da cikin shirin.
Na barka da.
To alhamdulillah, mai kallo idan bai manta ba, Malam Ado, ina jin mun je Europe har muka dawo ta Afirka. To amma yanzu kam ina ga zan so mu shiga abin da watakila masu kallo suka fi saninka da shi, musamman masu kallo na zamani. Domin a baya kam littattafanka mai shekara kamar 40 ko 45, watakila har 30 da ɗin ma zan ce, ya san ka ne a matsayin babban marubuci wadda yana karanta littattafanka, kuma littattafanka sun bazu cikin arewacin Najeriya, ba iya jihar Kano ba. Kusan birni da ƙauye ana karanta su, don mu ma ɗin a lokutan a ƙauye muka karanta su, ba a cikin birni ba. To, wance shekara, tun da a farkon farkon wannan shiri namu, na san in ba manta, mai kallo bai manta ba, mun yi magana kan cewar ka fara rubuta littafi tun shekara 1980 da wani abu. Muka yi lissafi kusan shekara 37 ko makamancin haka. To shi kuma shirin fim ko shiga kasancewa a cikin fim, a wace shekara aka fara?
To, da shekarar rubutu da ta harkar wasan kwaikwayo ɗaya ce.
To.
A nan masallaci, Adult Evening Classes.
Haka.
A nan na ci karo da wata ƙungiya da ake cewa Gyaran Ya Drama.
To.
Cultural and Modern Film Production.
Na'am.
Suna meeting, saboda haka ni na zo sai na ce ni ma zan shiga.
Allah mai
To daga nan na shiga harkar wasan dandali, wato stage drama.
To.
Wasan daɓe. To ta nan na fara. Daga baya kuma har batun shirya fina-finai suka zo a 1994, na mai da littafi na na Inda So da Ƙauna zuwa fim. Shi ma sakamakon shawarwari da masu karanta labarai suke cewa ya kamata a yi fim ɗin, ya kamata a yi. To daga nan muka ɗauki Inda So da Ƙauna muka mai da shi.
To.
Wannan a lokacin kuma na zaga kusan duk arewacin Najeriya, ba jihar da ban shiga ba domin samu abokan hulɗa na kasuwanci.
Haka.
Ma'ana irin masu video club, masu sai da kaset, in ce ga fim ɗina, shekara nawa kake so in baka right? Shekara 2 ko shekara 3 ko permanent. Za ka biya 3,000. In permanent ne 5,000.
A lokacin.
A lokacin. Saboda haka da haka na zazzaga duk jihohin nan na yi. In na sai ma permanent shi kenan har abada.
Haka.
In ko shekara 2 ne ko 3, to bayan shekara 2 ko 3 za a warware wannan yarjejeniya. To haka muka fara kuma har ta kawo ga wannan lokaci da ake ciki.
To ke a wannan Inda So da Ƙauna ɗin, shin kai ka yi directing ne, ka ba da umarni ne? Ko kuma ka fito a ciki?
Ni ne marubuci, ni ne jarumi, ni ne kuma producer.
To.
Wato executive producer, ni na ɗau kuɗi na na zuba. 'Ya'yan ƙungiyarmu na kira su. Aminu Hassan Yakasai, Allah ya ji kansa, shine ya yi darakta. Akwai su Abdullahi Zakari Ligidi suna cikin masu shiryawa. Haka dai muka haɗu, muka haɗa gwiwa.
Wace shekara kenan?
1994, Amma bai fita kasuwa ba na ga sai da shida ko da bakwai.
Da huɗu. To.
Sannan muka fara, mun nunnuna shi duk sinimomi na arewacin Najeriya an je an nunnuna shi ƙwarai.
An nuna
Irin Sokoto, Zamfara, Kebbi, nan sauran duk garin da aka san akwai sinima a arewacin Najeriya muna tashin yara su je lokacin ana kallon sinima. A je a nunnuna shi da sauransu. To haka muka fara abubuwan kafin mu fito da shi kasuwa, bayan mun gama nuna kenan.
To Malam Ado zai iya, to Malam Ado, tun da dai da haka kusan shine cikakken sunan, duk da dai mun san Ado Adamu ne. Malam Ado, shin za ka iya tuna fina-finai nawa ka shiga ciki, ba ka ba da umarni ko ka abin nan ba, ka shiga ciki ka fito a ciki?
To, Inda So da Ƙauna shine fim ƙwaya ɗaya da na fito jarumi.
To.
Daga 1992, daga shi na yi fina-finai a kamfani na guda 18, amma ba wanda na fito jarumi sai ƙwaya ɗaya, Inda So. Duk sauran na fita fita ta musamman. Ɗaya, biyu, uku, special appearance.
Ba dole a gane ka ba.
Yawwa, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, shikenan, sai dai in tsaya darakta ko mai shiryawa, haka haka.
Kamar fina-finai nawa?
Kaga sun kai 18. Kaga akwai Inda So da Ƙauna, akwai Kowa da Ranar, a Kowa da Ranarsa, akwai Mukutar, akwai Cinnaka, akwai Asiya, akwai wannan Wahami, akwai Sandar Kiwo, akwai gasu nan da yawa. Akwai kuma wanda ba na kamfani na ba ne, na wasu wurare ne suka bani na shirya musu.
suka baka
Amma dai daga wannan lokacin ban ƙara fitowa jarumi ba sai shekara 2016.
2016.
Tun daga 1994, in ka ƙirga shekarun da yawa.
Da yawa gaskiya.
Ban fito a jarumi ba. Sau ɗaya na fito a jarumi, sai na ci gaba da zama.
Sai bayan shekara 20, tun da huɗu da shida 20 ne.
To sannan na zo, shi ma kuma dawo da ni aka.
Wani fim ne wannan wanda ya dawo da kai?
Sanda a Juyin Sarauta.
Juyin Sarauta.
Wani fim ne na Hajiya Balaraba Ramat Yakubu, kanwar tsohon shugaban kasa Murtala Ramat Muhammad, Allah ji kansa. Fim ne na sarauta wanda aka yi labarin shekara 100 baya a ƙasar Hausa, wanda sai da muka je masarautu sama da bakwai, sarakuna duk sun ba mu fadojinsu, amma ba ta yi daidai da labarin da muke faɗi. Muka ba su haƙuri, muka ce lokacin da muke magana ba a kwalliya a fada irin gwalgwal da zaiba da wa yaɓe ake da zanen hannu haka. Saboda haka muka yi shawara da darakta Falalu Dorayi da Hajiya Balaraba, muka zauna mutum, aka ce a je a gina gida. Shine muka tafi Ɗan Hassan, wani gari ana ce mai Iyatawa. Muka je muka hayi gona, muka gina gidan sarkin. Ƙwarai da gaske.
Aiki sai mai shi.
Muka gina shi, muka yi kaza. To mun gama zaɓa 'yan wasa, mun komai, an je location. Wanda muka zaɓa sarki, da kamala da kwarjini da komai, an mannaɗe, ya dace, amma ya kasa.
Da baki.
Ya kasa. Ni na tafi gaya jami'an tsaro mun iso kaza kaza, aka kira na waya, ciya ma akwai matsala. Na ce me ya faru? Jarumin Hajiya ya kasa, ya kasa. To ina zuwa. Na zo, Falal ya ce wannan jarumin ba zai iya ba. Mun fi minti kaza muna. Ya ce ku bani script. Aka ban script, na zauna a gaban sa ne magwa. Na ci kaga ba sai fa ka kama kamar wahayi ɗaya bayan ɗaya ba. In ka riƙe kashi 50% na kalmomin za ka iya, saboda shi dialogue yana buƙatar ka riƙe kusan rabi ko ma sama da haka, ka kawo ƙari ma ko ragi daga abin da kai aka yi.
An rage.
Ni ana yi minti 30 aka kasa. Aka ce to a nemo wani jarumin. Kuma a lokacin industry an fita fina-finai ga da yawa, babu ma jarumin da za ka ɗauko ka saka.
Babu a ƙasa.
Shikenan, a lokacin Allah ya ji ƙarai Sani SK yana raye, sai na ce da Falalu a sa Sani SK. Sai ya ce a'a, ba za a sa shi ba. Na ce me yasa? Ya ce idan ka saka shi, idan aka tuno wani comedy ɗinsa, girman sarautar zai yi.
Eh, gaskiya.
Kamar ka ɗauko Ibro ne ka saka shi a wani sarki ko shugaban ƙasa, in ka tuno wani abin dariya da ya yi, To sai ka ga wancan za a kalla, sai ka ga girman sarauta yawa.
Abubuwan hayaniyar. Sai girman sarauta ta faɗi gaskiya.
Kawai sai suka lallaba, suka kira Hajiya, ce Hajiya fa akwai matsala, wanda za ki sa ya aikin nan fa sai dai Gidan Dabino. Kawai sai ta kira ni, Adamu. Na ce Hajiya, dan Allah, dan Annabi, dan Muhammadu Rasulullah, ka taimake ni. Na ce ayi me kuma? Ga ma a location. Ta ce ka fito min a sarki. Na ce sar me? Kafin ƙara ta sake bugo magiya, sai da ta yi sau uku. Dan Muhammadu Rasulullah, idan aka tashi daga shooting ɗin nan asara za a yi, wasu sun to daga Kaduna, wasu daga Zaria, wasu daga ina, wasu daga Jos, a zo an haɗu, an tsaye da lokaci, ana tashi asara za a Na shiru, na ce Hajiya, jarumin nan sai ya fito sau 40 a fim ɗin nan, kuma ni ina producer, Ina biyan kuɗi, ina kaza, sannan kuma akwai kasun ba da ake masa, a sa maka kayan sarauta, a yi masa ɗaurin naɗi.
Gaskiya ne. To aiki ya ma.
Wani lokacin an man ɗaurin naɗi har kai na ciwo yake. Ta dai da magiya ne aka sa min kaya. Na je na hau, ana yin scene ɗaya, ce haba wallahi da wancan ne wannan fim ɗin kwana 11 muka ce za mu yi, sai mun kwana 40 ba a gama.
Wayyo Allah.
Kawai daga nan kaji inda na dawo.
Masu abu da abu sun hau kai.
Abin da ya dada ni kuma, alhamdulillah, fim ɗin har yau bai fita kasuwa ba, amma mun ci award 36.
A kansa? A'a. A ina to ake ganin sa?
Ha, ai ba za ma ka gan shi ba. Mu a gurin mu yake, sai dai in za mu shiga gasa mu aika masu gasa. Sai dai in ka shiga online kamar a Facebook, a WhatsApp ko Facebook, ka sa Juyin Sarauta trailer, za ka ga tallace-tallacen su da activities ɗinsu da aka yi.
Amma dai Complete.
Amma dai ka gan shi complete babu, saboda mun yi iya bakin ƙoƙarin mu mu samu yadda za a yi abin ga. To matsaloli dai daban-daban nan da nan nan da nan muka haƙura da shi. Amma dai yanzu abin da muke kiransa the most award winning Hausa film ever in Kannywood. Babu wani fim da ya samu award 36 a Kannywood tun da aka fata shekara 30.
Sai wannan.
Sai shi.
Kuma gashi bai fito ba ma.
Bai fito kasuwa ba. Saboda gargajiya ce ta gaske, gargajiya ce ta An kashe kuɗi kuma an yi labari.
An kashe kuɗi sosai. Kuma an yi aiki mai kyau.
Lokacin ba mota, ba keke, ba talabijin, ba wayar lantarki. Saboda haka in muka je rikodin sai an sa yara a ƙasa, duk inda aka ga leda fiya wuta a tsince ta, duk inda wuta ta gifta ta lantarki sai an lanyace ta da kara, duk inda katako aka yi rumfar kwano ta katako sai mun sa zana an rufe dan babu a lokacin.
Kun sha aiki.
An sha aiki. To wannan ne sai aka dawo da ni. Daga wannan kuma sai aka sake kira na wani fim na Allah ji kare Umar Sa'id Tudun Wada, ana ce ma Bilkisu. Na ma season ne aka yi season 1, 2, aka yi shi episode 26.
Shi ya fito amma?
A shi ma bai fito ba har yanzu. Daga nan kuma sai juyin a sai Kwana 90.
Lalle kuwa. Na san masu kallo, musamman matasa 'yan shekara 20 ko makamancin haka, ba su san ka ba sai a cikin Kwana 90, inda ka fito da cikakken sunanka. Sunanka ne dama Adamu, kuma ka fito a matsayin Malam Adamu. Yaya aka yi tunanin, saboda yadda na san mai kallo yake gani ya tabbatar da ka cancanci wannan kujera da aka baka ta gwamnar jihar Alfawa. Wani tunani suka yi su mashiryan fim ɗin Kwana 90 har suka ga cewar kai ne ka fi cancanta, ka fi dacewa? An yi muku wani interview ne, ko kuma dai sanin baya ne da aka yi maka aka san eh ka cancanta kuma za ka iya yi?
To a yadda abin yake, su Arewa suna da tsari na audition. Na gani ana sanarwa gaskiya, ana cewa wanda yake son shiga kaza ya yi kaza ya cike kaza. Ni ban yi ba. Ban taba aikawa.
Na ji labari, tabbas nema aka yi.
Yawwa.
Ka rubuta a je a ma interview.
Yawwa, an yi interview, a je kai audition, a ɗauka a gani. In akwai matsayin da za a ga mutum 10 ne suke so, amma ɗaya za a ɗauka. Wani ma ka ga 50, wani ma ka ga 100, amma ɗaya za a ɗauka. So ni ban je ba, saboda ni ba na son a ce na baibaye na, ma'ana na raƙumi ya shanye ruwan kasko.
Allahu akbar.
Saboda kamar Yawwa, sai na ƙyale.
An ci bara.
To ina zaune sai Falal ya kira ni ya ce, "Ciyaman, akwai wani abu."
Haka.
Na ce, "Me ya faru?" Ce na zo Arewa suna gaya min cewa duk karakter da ake nema ko 'yan wasan da ake nema an samu, Malam Adamu ne ba a samu ba. An kira mutane da yawa an gwada, ba su yi fitting ɗin, ba su dace da rawar. Amma sai na ce su gaya min character. Aka faɗi character, sai na ce, "Yau ga wanda za ku saka ciyaman." Sai suka ce, "Wani ciyaman?" Sai aka ce Gidan Dabino. Sai suka ce a duk. Sai aka gayyato marubutan gaba ɗaya suka zo. Sai aka ce, "Wai kun san wa muke rubuta ma a labarin nan? Wane fa muke rubutawa?" A eh wallahi kaza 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 kaza. Kenan kawai sai aka ce, "To yanzu wa zai masa magana? Kun san fa muskili ne, zai iya cewa ba zai yi ba." Eh, wa shi ne sai fara da an ce kai muskili ne, wai a iya cewa kai kace ba za ka yi. Nace eh, ni duk abin da zan yi in zai taɓa mutunci ko nawa ne ba zan yi ba. Kai ma ka sani. Ce gaskiya ne. Ya ce to za ka yi. Na ce a matsayinka na kai da aka san ka san ni kuma an yadda za ka iya min magana in saurare ka, in ka ce in yi zan yi, tunda kai ba za ka kama abin da zai zama min da mutunci ba.
Tunda ya san abin da kake so, ya san wanda ba ka so.
Sai ya ce kai ciyama. Na ce ka ce musu zan yi.
Shikenan.
Aka ce in zo ranar Talata ƙarfe 9, a ran Alhamis ƙarfe 9 na safe. 9 saura minti 10 ina can. Aka ban script na karanta, na shiga ɗakin audition wajen mutum bakwai. Aka tambaye ni, aka sa min kyamara, waye, in faɗi kaina. Already na ba da CV na, an aika shi na jan America ne wajen masu ɗaukar Yawwa, an aika musu kuma sun ga abubuwan da na yi.
Can MacArthur Foundation.
To a nan na faɗa musu ce to na fara shekara ta 30 da kaza ina fim. Shi producer shekararsa 40.
Ayya.
Sai ya kada ka sai ya ga bai fi shekara 5 ba aka fara. Na ce kuma na yi fina-finai kaza, na ci award kaza, na yi kaza, na yi kaza, na kuma samu kaza kaza, haka haka. Aka ce to shikenan. Aka bani na yi acting din abin da tare da wani marubuci ɗaya a cikin Nazar Adam. Shikenan aka ce in tafi, na tafi. Bayan wani lokaci aka kira ni, sai congratulation. Na ce forward. Aka ce ni ne zan yi Malam Adam. Na ce to shikenan.
So kaji yadda aka Sunansu daban, Sunansu daban kafin in zo.
Amma dama sun kirkiro sunan Malam kafin ka zo?
Kawai ko dace arashi aka Arashi aka.
Arashi ne. Dama Malam Adamu ne.
Dama Malam Adamu ne a labarin su.
Shi ne matsayin gwamna.
Ni kuma sunana Ado.
Ai, shi ne.
Yawwa, amma kuma su suna labari ne, ba su ma yi tunani na ba, ba san ni ne zan ba.
Kai ba ne.
Amma da aka zo ana neman jarumin, sai aka ce ai kaga halinsa ma wai ko ɗabi'unsa ko kaza kaza ma yayi kama da na wannan kaza kaza da sauransu, ka gane?
Na wanda aka rubuta a cikin labarin.
Wanda aka rubuta abin. So kaji yadda aka yi na shiga gaskiya.
To Malam Ado Ahmad Gidan Dabino, ka san ku ne kamar iyaye a cikin wannan tafiya ta harkar fina-finan Hausa, tunda ku ne za a ce kamar kuka fara ta. Yaya kuke ganin yadda abin yake a da da kuma yanzu?
Akwai bambance-bambance da yawa.
Haka.
A da babu kayan aiki masu inganci, amma kuma a da an fi labarai masu inganci.
To, wata sabuwa.
Eh man, a da an fi labarai masu inganci, saboda ai yanzu akwai mutanen da suke shiga su kalli fina-finan da. Ka gane?
Haka.
Ba raye-raye, ba wake-wake, ba kaza, sai dai a sa background music. Kamar inda So da Ƙauna haka ya gama ba aiki ba da waƙa ba, amma dai akwai waƙa, "Salamu alaikum mutanen gari, inda so da ƙauna, salamu alaikum." Wani waƙa ni na rubuta ta, ni na rera ta da muryata, ka gane? Amma ba a ga saurayi da budurwa suna yi ba. To ba a ce rawa da waƙa laifi ba ne in dai an yi su a wajen da ya kamata, ko al'adar Bahaushe ko kaza kaza. To duk akwai irin wannan. Sannan akwai ci gaba na samun kuɗi da aka samu fiye da lokacinmu. In ka lura yadda na ce ma na tafi jiha daban-daban daban a arewacin Najeriya, ina neman waɗanda za su ban 5,000 ko 3,000 in ba su su ci gaba da juya abin. Ba don kuɗin mu kai ba, mun yi ne don abin ya karɓu kuma ya kafa. Kuma mun kafa, wasu sun zo sun ma fi mu samun alkhairi a ciki, sun fi mu suna, sun fi mu ɗaukaka. Amma ba bakin ciki muke ko ƙyashi ba, kowa da yadda Allah ya tsara masa a rayuwa. Amma dai abin da na sani ne a rayuwata, duk abin da zan yi in zai taɓa mutunci ko mai zan samu, ba zan yi shi ba. Saboda haka ko a yanzu ba kowane fim za ka gani a ciki ba. Kuma samun shahara ba sai ka yi fina-finai da yawa ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, ƙwaya ɗaya kakan yi shi. Yanzu ka shiga irin Maza India, ka shiga The Good, the Bad and the Ugly, takensa ko daga ina ka je ka san shi ne.
Gaskiya ne wannan.
Ka gane? Kuma har yau ba daina yayin sa ba.
Har yau ba daina.
In ka zo irin su Commando, ka gane? To saboda haka kawai Ba yawan yi ba ne.
Ba yawan yi ba ne.
Kuma yawan yin ma wani lokacin sai ya zama ɓanna ne, saboda ai manyan jarumai ko manyan daraktoci na duniya, an kaje fina-finan da suka yi, sai ka ga 'yan kaɗan ne, amma sun shahara, sun yi suna saboda fim ɗin. Ko mu dan nan abin mun ɗauke shi kamar dan sha'awa ne, ba kasuwanci ko sana'a ba. To wannan shine dan abin da ya bambanta da abubuwan mu na can da na nan.
Gaskiya. Malam Ado Ahmad Gidan Dabino, ga abubuwa suna ta kasancewa a cikin wannan masana'anta. A matsayin ku na iyaye, wace shawara za ku ba wa su yara na yanzu masu tasowa da suke shiga ko kuma suke sha'awar shiga wannan ma'aikata ko masana'anta ta haɗa fina-finai?
To, bari ajiye su a matsayin Ado in dawo a shugaban masu shirya fina-finai a yanzu. Ni ne shugaban ƙungiyar Motion Picture Practitioners Association of Nigeria, Kano State.
Gaba ɗaya, ok, Kano chapter.
Chapter MOPPAN. Zan magana a matsayin shugaban MOPPAN na Kano.
Haka.
Duk mai son ya shiga harkar fim, mace ko namiji, muna da ka'idodi da tsari. Akwai ƙungiyar artist wayanda ko a jihar ka kake, inda akwai MOPPAN, to ina ga suna da artist. In kuma a Kano ka zo za ka shiga, to kai ƙoƙari ka bi tsarin doka, ka samu ka shiga cikin tsarin artist. In darakta ne kai, in producer ne, akwai guilds guilds da muke da su a ƙarƙashin MOPPAN, wajen guda 13 ne, wanda akwai na jarumai, akwai na masu ɗaukar hoto, akwai na masu sauti, akwai na masu kaya, akwai na masu bada umarni, akwai na to wayannan duka in ka samu ka shiga cikin su, to za ka shiga tsari na doka da oda. Amma wasu sukan yi barkatai, ba doka ba oda. Kuma yanzu akwai circular da National Film and Video Censor Board ta ba da, wanda idan mutum ba shi da izini daga MOPPAN, to ba lallai a bashi shooting ba. Saboda haka ina ba yara matasa shawara su bi doka da oda, su zauna lafiya, kuma su nemi yadda iyayensu, kar su dinga zuwa ba da yadda iyayensu ba. In ba su da iyaye, suna da magabata, marika ko kaza, wato guidance ko babu farin da sauransu. Su nemi wannan, za su fi samun albarka abin. Amma ba mace ta gudo daga gidansu ba, ko wata ta gudo daga gidan miji, ko wani abu da ya ta samun matsaloli, a saka wanda ya saka yarinya a cikin fim cikin tashin hankali.
Dan ba lallai ya tabbatar da gaske tana da miji ko ba da. An ta samun irin wannan matsalolin a nan da nan, a ce mace ta taho daga gidansu ko ba a ta rigingimu. To ya kamata a dinga bin doka. Su ma kuma masu saka yaran a cikin fina-finai ya kamata su dinga bin doka da oda. In sun ga yarinya ba kawai su tsunduma ta a fim ba, su bibiya ina ne ta fito, ina ne garin su, suwaye nata, suwaye nata, su sa ta a hanya, ta bi doka, ta yi rijista, ta yi kaza, za a zauna lafiya a haka.
Gaskiya da wannan dama da aka ba mu muka yi wannan tattaunawa inda ka fito da abubuwa daban-daban daga kama daga kan tarihinka har zuwa wannan lokaci da kake cikin shirin Kwana 90, wadda har yanzu ma dai ina jin ba a kammala shi ba. Muna godiya ƙwarai da gaske da kuma wannan shawarwari da ka bayar a ƙarshen wannan kashi na farko. Don gaskiya zan iya kiransa kashi na farko domin kusan yanzu ne ma nake jin abin ya shige ni, kuma nake sha'awar mu ci gaba da tattaunawa domin mai kallo ya ji wasu muhimman abubuwa waɗanda a baya ba a faɗe su ba kuma bai san su ba. To amma dai saboda yanayi na lokaci da uzurorinka kai ma, ina ga za mu barka, mun riƙe ka ƙwarai da gaske, mun ci ma lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka ba mu, aka bar ayyukan da ake yi, aka zauna aka ba mu wannan dama. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Madalla.
Sai dai ban sani ba ko akwai wani saƙo na musamman da kake da shi ga al'umma masu kallon mu.
To, saƙon da nake da shi shine kullum abin da nake faɗi a rayuwa, in mutum zai ko rubutu ko fim, ya dinga kula da addininsa da al'adarsa.
Haka.
Mun taɓa tafiya taro na UNESCO, mun haɗu da wani Dr. Haidar. Ɗan Bamako, ɗan Senegal ne, ya zo yake cewa wai daman ku Hausawa kuke kuna wa 'yan mata rawa da waƙa a cikin lambu? Sai na ce a'a, wannan tasirin bakin al'adu ne ga rayuwar Bahaushe. Yauwa, babu wani Bahaushe na asali da zai ce sai yawa budurwarsa waƙa da rawa sannan a bashi aure.
Lalle kam, gaskiya.
Akwai rawar dandali da maza suke yi, akwai rawar dandali da mata suke yi ta gaɗe da sauransu.
Haka.
Ta kowa a tsarin Bahaushe ba a hautsina mace da namiji su yi rawa, kowa tasu daban yake.
Haka, gaskiya ne.
Amma tasirin bakin al'adu ga rayuwar Bahaushe ya sa da mu da Indiya mun yi kamanceceniya. In ka ga wani abin an nuna a Indiya sai ka ga kama a Najeriya. In ka ga wani ƙauye ko lungu a Indiya sai ka zaton Kano ce ko
Shine waƙan ma muka ɗauko irin nasu da tsarin al'adarsu.
muka ɗauko Muka ɗauko nasu muke. To kaga akwai irin wannan kiran da za mu yi cewa mu dinga kula da wayannan abubuwa, domin adabi madubin rayuwa al'umma ne. Waɗanda suke nesa in suka ga abin da kai sai su ɗauka haka Bahaushe yake. Alhali kuma ba lallai ne duk fina-finan da muke suna wakiltar Bahaushe ba. Akwai abubuwan da za ka ga wasu fassarori ne daga India, wasu fassarori ne daga America. Ba hana fassara ba, amma baddala ta ake yadda mai ma aikin ba zai iya gane aikinsa ne ka fassara ba. Ai ana yi. Abubakar Imam ya yi, ya fassara littattafan Faransanci, Jamusanci, Larabci, waye, an zo an haɗa an yi Magana Jari. Ai ba littafi ɗaya ya yi Magana Jari. Yarurruka daban-daban ne aka ɗauko ya narkar da su, ya labarin ya zama suka zama namu na Yawwa.
Ya haɗa su kuma suka zama kamar namu al'ada.
Amma wanda suka san za ga ana cewa akwai littafi kaza, akwai littafi kaza, akwai littafi kaza. To amma yanzu masu fasara ne ba sa iya kaza, ba sa iya kaza. Kawai sai a ɗau kwabo da kwabo, kwashe abin za a yi kawai a canja masa kama fassa ma wata an zo irin ta fim ɗin Indiyan za ka ga an yi. To wannan ya kamata mutane su akwai fasira.
Kana jin me ya kawo hakan? Rashin
Ba a ba wa masu haƙƙi haƙƙinsa.
To, rashin ƙwarewa kenan.
Abin da nake nufi, rubutu baiwa ce.
Haka.
Marubuta, writers are born, not made. Marubuta haihuwarsu ake, bayan su ake ba. Saboda haka in za ka ɗauki marubuci ka bashi ka ce rubuta min labari, za ka ga labari. Amma kai kawai don ka ga fim ana yi, sai ka ce dala ga wannan, kai nake so ka juya min shi kwabo da kwabo.
Ana yi. Shi yasa ba zai ba da ma'anar da
Zai ba da ma'ana ba. Ba sa iya biyan marubuta su yi musu rubutu saboda watakila tsada. Amma abin da aka faɗi, rubutu shine fim, rubutu shine fim, rubutu shine fim. Idan babu rubutu, babu fim. To haka ya kamata mutanen mu su yi in suna son su yi abu mai kyau. Duk inda marubuta suke, ba a ce sai ka zo ka dawo da Gidan Dabino ba, sai ka zo ka ɗauko Ɗan Azumi, sai ka ɗauko Balaraba. Akwai matasa marubuta fasihai wanda za su iya zama su ma aiki na tunani, na fasaha, na wasa. Saɓanin ka je ka ɗauki abu ka shiga ɗaki kai da kanka ka rubuta fassara kawai ka zo ka yi shi, ba zai kai darajar wanda aka yi na kirkira ba.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu Turai, dan ka zo ka nuna musu dogon gini, ka sa coat, ka hau mota, ba za ka burge su ba. Ka nuna musu karkara, ka nuna musu al'ada, ka nuna musu gargajiya, ka nuna musu kaza.
Gidan karan nan dai naka da gidan ƙasa.
Shine sabon abu a wajen su.
Gaskiya ne.
In ta maka sa coat, wani ya sa ta miliyan, kai dan ka je ka sai baki wa musulmi daidai.
Eh, Akirka ake cewa ko?
Kurika.
Kasa Ba za ta yi ba za ta yi maka In bene kake nufi ka za ka nuna musu In ka je Turai watan sai hulaka ta faɗi kafin ka ga ƙarshen sa.
Gwanjo. Ba za ta ba za ta ba sha'awa ba. Sunan bila adadi. faɗo a garin kallo. Haka.
To saboda haka, amma idan ka zo ka ɗauki gidan sarauta, gidan gargajiya, gidan al'adu, gidan waye, shine suke matsalar, ba sa gani, ba su san shi ba, wasu ba wanda suka zo nan ba.
Zai ba su sha'awa.
Sai su dinga kalla, suna sha'awa, suna kaza, suna kaza da
Kamar dai shawarar da ka bayar a baya ta cewar mutum zai shiga Turai ya sa kayansa na gida da gargajiyarsa, sai ka fito daban kuma ka yi mutunci.
Sai ka fito da mutunci, ƙwarai da gaske. Kuma har gobe hajji ba haka nake duk inda zan je.
Haka. To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Ado, da wannan bayanai masu gamsarwa. Kamar dai da na faɗa a farko ko a baya, a wannan abu kamar yanzu farawa muka yi. Ina ga idan da za mu ba da awa 100 ma, wataƙila ba za mu kammala abubuwan da Malam Ado Ahmad ya sani ba. To muna godiya ƙwarai da gaske. Dole mu tsaya haka, sai kuma wani lokacin in aka ba mu dama sai mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
To masu kallo da sauraro, yanzu kam dole mu gintse shirin daidai wannan lokaci, saboda ina jin lokutan da muka yi ta cinyewa na shi babban bakon namu ya kai inda ya kai, saboda haka dole mu bar shi ya huta, sai dai kuma wa lokaci na gaba mu dawo in ya ba mu dama domin mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shi babban bakon namu da muke masa godiya ƙwarai da gaske, wato Malam Ado Ahmad Gidan Dabino, sai Abubakar Rijau da ya sada mu da kuni, Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar yake cewa mu haɗu a wani shirin ko ci gaban shirin in mai duka kai mu. Bisala.